أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وفرعون ذو الأوتاد وثمود وقوم لوط وأصحاب الأيكة أولئك الأحزاب. إن كل إلا كذب الرسل فحق عقاب. وما ينظر هؤلاء إلا صيحة واحدة ما لها من فواق. وقالوا ربنا عجل لنا قطنا قبل يوم الحساب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وإمام المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai kowa mai komai, wanda shi haɗa mu wannan rana ta Alhamis, wanda shi ne wuni na 27 ga watan Ramadana, hijiran manzon tsira sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina 1438, wanda kuma ya dace da 22 ga watan 6 miladiya 2017. Wannan ayoyi da aka karanta a halin yanzu ya zamo kaman wato ƙarin bayani ne ko kuma dalilai na mutane da Allah ya mana bayani wanda ya halakar daga al'ummatai, wanda bayanin sai ya gabata ainihin ajiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kazzabat qablahum, wato kafin waɗannan mushrikan Qurayshawa sun ƙaryata qaumu Nuhin, mutanen annabi Nuhu sun ƙaryata, wa adun da adawa, wa fir'aunu dhul autad, da kuma fir'auna ma'abucin turaku ko kuma kafaffen mulki, wa samudu da samudawa, wa qaumu lutin da mutanen annabi Lut, wa ashabul aika da kuma mutanen aika. Ula'ika al'azab, wa ‘yancananka su ne ƙungiyoyi. In kullun, babu wani a cikinsu, illa kadzabar rusula, face ya ƙaryata manzanni, fa haqqa iqab, sai akubar Allah ta tabbata a kansa. Yace wa ma yanzuru haula, ba komai wa'yancan suke jira ko suke dakaci ba, illa sayhatan wahidatan, face wata tsawa guda ɗaya, ma laha min fawaq, wadda babu daga kafa a cikinta. Wa qalu, suka ce rabbana, ya Ubangijinmu, ajjil lana qittana, ka gaggauto mana da rabanmu, qabla yawmin hisab, kamin wunin da za a hisabi. Wannan ayoyi suna ci gaba da maimaita mana galatsi da kuma gatse da nuna isa wanda mushrikan Qurayshawa wato ainihin da suke wa manzo alaihi salatu wassalam, to sai ake nuna mana akwai wanda sun riga sun dama sun shanye. Allah subhanahu wata'ala a ayar da muka yi bayani jiya, Allah yana cewa jundun ma hunalika mahzumun min al-ahzab. Su waɗancan mutane da Allah ya halakar waɗansu 'yan rundunoni ne wanda ba a bakin komai suke ba, marasa daraja da matsayi a wajen Allah, wanda kuma karyayyu ne, ma'ana an karya su daga cikin sauran ƙungiyoyi, ma'ana babu su babu dalilinsu. To kamar mai tambaya ya yi tambaya, menene dalili ko kuma laifin da ya sa Allah subhanahu wa ta'ala ya masu wannan azaba? To shine sai ayoyin yau suke bayani. Allah ce kadzabat qablahum qaum nuhin. Idan muka duba fi'ili na kadzabat ya zamo an kawo ta'u ta'anif. Bayani ya gabata cewa duk lokacin da aka ambaci ismu jinsin ko ismul qabila, To ya halatta a yi ta'anifin fi'ili, kaman a ce wa idh qalatil mala'ikatu qalat rusuluhum afillahi shak tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. To nan duk an yi amfani da abin da yake lafazi na ta'anifi, to amma domin an yi la'akari da ismu jinsin ne ko ismu kabila. To nan idan muka duba qawm, wa'ansu mutane ne, al'umma, shi yasa aka ce kazzabat qablahum, kafin su waɗannan mushrikan Qurayshawa, kafin su to kazzabat qaumu Nuhin, mutanen Annabi Nuhu sun ƙaryata, ma'ana sun ƙaryata Annabi Nuhu. Mun karanta ba da dadewa ba, Allah subhanahu wata'ala yana cewa wa laqad arsalna Nuhan ila qaumihi falabitha fihim alf sanatin illa 50 aman fa akhadhahum at-tufan wa hum zalimun fa anjaynahu wa ashabas safina waja'alnaha ayatan lil alamin. Allah subhanahu wata'ala yake cewa mun aika Annabi Nuhu zuwa ga mutanensa, ya zauna a cikinsu yana ta wa'azi ba dare ba rana, amma ya zama wa ma amana ma'ahu illa qalil, kaɗan suka yi imani da shi a tsawon shekara 50,000. Allah ce sai ruwan dufa na ya damƙe su alhali suna masu zalunci. Allah ya tsayartar da Annabi Nuhu da mutanen da suke cikin jirgin ruwa. To Allah subhanahu wata'ala yana nuna mana wa'ancan ƙungiyoyi da Allah ya ƙasa-ƙasa da su, daga cikin laifukansu akwai ƙaryata manzanni. Sannan sai aka ce wa Adun, da kuma Adawa, su ne mutanen Annabi Hud, wanda ka iya cewa su ne suke biye da mutanen Annabi Nuhu alaihi musallatu wassalam. Sai aka ce wa Fir'auna dhul autad. In kuka duba siyakin, duk abin da aka ambata, aka ce kazzabat qaumu Nuhin, sai kuma aka ce a wa'adun, kaga Adawa. To amma shi Fir'auna saboda kangararsa da aka zo a nan ba ce wa qaumu Fir'auna ba, sai aka ce wa Fir'aunu dhul autad. Da Fir'auna, ko dai ka ce ma'abocin turaku, kamar yadda za mu ji maganganun malamai. Me yasa aka yi ifradin Fir'auna da ambato? Domin a nuna cewa kangarewan mafi yawan mutanensa ta faru ne ɗayan biyu, ko dai saboda tursasawarsa, ko kuma saboda yadda yake sassauce hankulan mutanensa. Allah ce fastakhaffa qaumahu fa ata'u, sai ya sassauce hankulan mutanensa, yayi wasa da hankulansu sai suka bi shi, ko kuma saboda tursasawa da matsantawa da takurawa, dole ma mutum ya kafirce, dole ma mutum ya zama ainihin ya kangare. Domin mutanensa ba su yi ma Annabi Musa fito na fito ba, sai da shi ya so mai yi wa Annabi Musa fito na fito. To sannan wanda su ma suka biyo bayansa suka biyo bayansa. To shi yasa sai aka keɓance shi, aka ambaci sunansa da cewa shi ne ya ƙaryata Annabi Musa alaihi salam. Wasu malamai suka ce kuma duk da cewa idan mun duba shi Fir'auna, shi da yake cikin mutanen Annabi Musa, ai daga Annabi Musa sai Annabi Isa, ma'ana za ka iya cewa Annabi Musa ya biyo bayan Samudawa da mutanen Annabi Lutu, amma kuma sai aka cuso ambatan Fir'auna kafin ambatan Samudawa, kafin ambatan mutanen Lut, kafin ambatan mutanen Shu'aibu. Malaman tafsiri suka ce wala Allah saboda irin ƙalubale wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake fuskanta a wannan lokaci na saukar da wahayi, to yayi kama da ƙalubalen da Annabi Musa alaihi salam ya fuskanta, ta yadda Fir'auna ya ja layi, ya ja daga, yayi ɗamarar yaƙi da Annabi Musa, kamar yadda su ma mushrikan Qurayshawa suka yi ɗamarar yaƙi da manzo alaihi salatu wassalam. Kuma kamar yadda Annabi Musa alaihi salam da Allah ya ƙasa ƙasa da Fir'auna da mutanensa, ya ba Annabi Musa dama ya kafa daula ta musulunci, to haka nan shi ma manzo alaihi salatu wasalam bayan Allah ya karya mushrikan Qurayshawa da kuma sauran masu mara masu baya, to shi ma manzo alaihi salatu wasalam Allah ya bashi dama ya kafa daula ta musulunci. Ma'ana kenan gudanar da'awarsu ta yi kamanceceniya da juna, to shi ya sanya sai aka kusato da ita, alhali akwai wanda suka gabace shi ta fuskar zamani. Nan da aka ce dhul autad, malamai sun yi saɓani da me ake nufi da dhul autad. Wasu suka ce ana nufin ma'abucin turaku, kamar yadda aka samu athar daga irinsu Ibn Abbas.
Cewa Fir'auna saboda rashin tausayinsa, saboda cin zalinsa, idan aka ce ga wani wanda yake magaucinsa ne, wanda yake nuna kyama ga abin da yake, to akwai turaku da ya tanada wanda suke a wuri mawuyacin wuri, sai a zo ainihin a bankare mutum, a ɗaure kafarsa ɗaya can ɗaya can, hannunsa ɗaya can ɗaya can, ko dai wuri mai tsananin zafi a dinga yi mutum gishin kuma har sai ya mutu, ko kuma ainihin a kwantar da shi akan dandagariyar ƙasa a ɗaure ƙafafuwansa da hannayensa, sai a samu kunami da macizai a zuba masa su dinga cizonsa suna harbinsa har sai ya mutu, ko kuma nau'in azabobi irin wannan wanda Allah kawai ya san irin abin da yi wa mutane. Wasu kuma suka ce a'a, al'autad ana nufin kafaffen mulki, irin yadda Fir'auna ya zamo yayi mulkin da a lokacin ba a san mai mulki irinsa ba, mulki na nuna isa, mulki na nuna kasaita da har yadda ki ƙirji ya ce ana rabbukumul a'la, ya ce ma alimtu lakum min ilahin ghairi. To wannan mulki duk da irin yadda yayi wannan sharholiya amma bai kai labari ba. To ana nuna mu Qurayshawa a fakaice, ku ɗin nan ba a bakin komai kuke ba, ga wanda ma yayi kasaita ya nuna isa ya miƙe kafa ya dukkan shakiyanci, amma kuma ƙarshen sa shine nadama, ƙarshen sa ainihin shine kunya a duniyarsa da kuma ainihin lahirarsa. To saboda haka kenan ma'abucin kafaffen mulki. Wasu kuma suka ce a'a, abin da ake nufi da al'autad shine kafaffen gine-gine wanda Hausa suke cewa mahadika rushe. Shi da kansa yake cewa alaysa li mulku misr wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun. Yanzu ba ni ne mai mulkin Misra ba, kuma ga koramu ma suna gudana ƙarƙashin gine-gine na. Saboda ainihin isa da ƙasaita aka yi masa gine-gine na ban mamaki wanda aka fafare ƙasa ya zamo ruwa yana wucewa, ƙorami suna wucewa. Wala Allah ko ya taɓa ji an ce akwai aljanna wadda ƙorami suke gudana ƙarƙashin gine-ginen, shine ya so ya jaraba. Shi yasa wani malami yake cewa lokacin da ya alfahari ya ce wa hadhihi al-anharu tajri min tahti, to dai wannan alfaharin fa ajara Allahu an-nahara ala ra'sihi. To kuma lokacin da Allah ya danna shi a cikin teku sai Allah ya gudanar da ruwa ainihin a kansa. To saboda haka shi yasa alfahari ba shi da kyau. Wasu suka ce abin da ake nufi da al'autad shine rundunoni, yadda yake ji da ainihin jami'an tsaro zarata masu isassun makamai da kuma shirin kota kwana. In ban manta ba, ina jin a lokacin da muka yi tafsirin suratul shu'ara, kusan malaman tafsiri sun ambata cewa wannan fitar ta gaggawa da Fir'auna ya soja ya kai wajen 150,000. Ka san ko yanzu a ce an sami wata ƙasar da a ce fitar gaggawa a ce soja 150,000 ya fita, ai wannan ba ƙaramar ƙasa ba ce. Wannan fita ce ta gaggawa a sauri a tarar da Annabi Musa da mutanensa ɗauki mataki a kansu. To me zatonka a ce an gama shiri ana so a yi fita wato ainihin ta ɗauki ba daɗi? Kaga wannan Allah kawai san irin sojojin da za a fita da su. To wasu suka ce al'autad domin alwatadu ko alwatidu shine wato ainihin ginshiki ko kuma turki. Malamai suka ce an samu asalin wannan ga irin turaku da ake kafawa na tantuna. Za ka ga Larabawa suna da irin tantuna wanda ake cewa tafi da gidanka, irin yadda za ka ga cewa mutum ya zo da tantinsa, to sai a kafa wani turke can, a kafa wani can, wani can, wani can, sai a ɗaure da igiyoyi yadda ko da iska ta zo ba za ta iya ɗauke wannan rumfar ba. To wannan an samu asalin wannan sunan daga wancan ɗin. Allah ya ce wa samudu da kuma samudawa su ne mutanen Annabi Salih, wa ƙaumu Lutin da mutanen Annabi Lutu, wa ashabul aika da mutanen al'aika. Me ake nufi da al'aika? Shine da Hausa ko dai ka ce wato kurmi, ko ka ce surkuki, ko ka ce gumbi. Ma'ana duk inda ya zamo itace dogaye masu dogayen rassa da ganye sun haɗu sun lince mai wuri, to shine al'aika. To mutanen Annabi Shu'aib sun rayu ainihin irin wannan wuri wanda sun samu kyakkyawan yanayi, ga ruwa mai kyau, ga itace masu ban sha'awa, ga dausayi, ga dukkan abin da ainihin suke so, amma kuma suka bijire ma Allah subhanahu wata'ala. To Allah subhanahu wata'ala sai yake cewa ula'ikal Ahzab, wa'yancan da aka ambata mutanen aika, to wannan su ne rundunoni. Ma'ana kamar Allah subhanahu wata'ala yana nuna ku Qurayshawa duk yadda kuke ji da cewa karanku ya kai tsaiko, lissafin ku ya hadu, kun kawo ƙarfi, To ba a bakin komai kuke akan wa'ancan mutanen ba. To kuma da suka yi ma Allah rashin kunya, ba su ainihin girbi abin da suke so na alkhairi ba, ƙarshen su shine wato shiga matsala da kuma da na sani mara amfani. To shi yasa Allah ce ula'ikal Ahzab. Har ma malamai suka ce nan da Allah ce ula'ikal Ahzab, wato kama ma babu wasu ƙungiyoyi da rundunoni masu ƙarfi kamar su. Shi yasa aka nuna kamar su kaɗai ne ma rundunoni a ban ƙasa. Sai ce in kullun, babu wani. Mun faɗa cewa duk inda muka samu alkullu ko alba'adu, to idan aka samu tanwini shine iwadun anil mudafi ilaihi, ma'ana in kullu wahidin minhum ko in kulluhum, babu wani daga cikin gaba ɗayan wa'yancan illa kadzabar rusula, face ya ƙaryata manzanni. Idan muka duba kowanne daga cikin wannan al'ummatai, annabi ɗaya aka aika musu. Adawa annabinsu shine annabi Hudu, Samudawa annabinsu annabi Saleh, kamar yadda mutanen annabi Nuhu shi ma annabinsu annabi Nuhu. To amma Allah sai ce in kullun illa kadzabar rusula, ba a ce ar rasula ba. Malaman tafsiri suka ce wala Allah abin da yasa aka yi jami'i, ko dai a ce saboda duk mutumin da ya ƙaryata manzo ɗaya to daidai yake da ya ƙaryata duk manzanni ga baki ɗaya. Shi yasa aqidar musulunci kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi, ba ma bambanta tsakanin ɗaya daga cikin manzanni. Shi yasa musulmi su suka fi kowa rabo. Na taɓa faɗa muku akwai lokacin da aka wani basarake wanda yake so ya jarraba ya ga shin Yahudawa ko musulmi ko kuma ainihin kiristoci su wane ne suka fi dacewa da addini. To shine ya kira su, ya ce yana so su tattauna a gabansa. Yahudawa suka tashi suka zuga kansu, suka kambama kansu, suka ce su ne mutanen Annabi Musa, sun yi imani da Annabi Musa, sun gaskata shi, sun yi kaza, sun yi kaza, idan alkiyama ta tsaya to Annabi Musa zai shiga aljanna, kuma su ma mabiyansa za su shiga aljanna. Su ma kiristoci suka tashi suka kambama kansu, suka nuna su ne mutanen annabi Isa, masu gaskata annabi Isa, mabiyansa wane ne da wane ne, in alkiyama ta tsaya za su shiga aljanna tare da annabinsu. To shi kenan su musulmi da suka tashi suka faɗi matsayinsu na musulunci, suka ce kuma su ne mabiya manzo alaihi salatu wasalam. Suka ce idan alkiyama ta tsaya a bisa ƙaddarawa inda a ce ba wanda za su shiga aljanna sai mabiya Annabi Musa, to idan Yahudawa sun shiga mu ma za mu shiga, amma kiristoci ba za su shiga ba, tunda su ba su imani da shi ba. Suka ce sannan idan ya zamo sharaɗin shiga aljanna shine imani da annabi Isa, to idan kiristoci suka shiga Yahuda ba za su shiga ba, amma mu ma musulmi za mu shiga tunda mun yi imani da shi. To amma idan ya zama sharaɗin shine na imani da manzo alaihi salam, to mu kaɗai za mu shiga, kirista ba za su shiga ba, sannan Yahuda ba za su shiga ba. To kenan ashe wannan ni'ima ce Allah ya yi wa musulmi, ba zai rena kowanne annabi ba, kuma ainihin ba zai kin imani da shi ba. To wasu suka ce abin da yasa aka ce in kullun illa kadzabar rusul, domin duk abin da yasa kowanne so ta manzo suna cewa wato mutum ne dan uwansu, mutum ne irinsu. To ashe kenan wanda suka karyata Annabi Musa, duk annabin da ya je in dai da irin wannan siga ya je za su karyata shi. Haka nan wanda suka karyata annabi Isa, in dai dan saboda yana mutum so karyata shi, to ashe duk wanda ya je a matsayin manzo kuma mutum za su karyata shi. To ashe kenan duk wanda ya karyata manzo ɗaya saboda wai dan cikin mu ne, mun san iyayensa, mun san rayuwarsa, mutum ne wanda mun san faɗi tashinsa, shi yasa ba mu yadda ba, to kowa ma ya zo da irin wannan siga za su karyata shi. To shi yasa aka ce kowannen su ya karyata manzanni. Allah ya ce fa haqqa iqab, sai ya zamo aquba ta cancanta a kansu. Sai ya ce wa ma yanzuru haula, waɗannan ba komai suke jira ko suke saurare ba, illa sayhatan wahidatan, face wata tsawa guda ɗaya, ma laha min fawaq, ba ta da wata makarkata ko kuma babu daga kafa a cikinta. Na farko a nan da aka ce wa ma yanzuru haula, suwa ake nufi da haula? Shin ana nufin wayancan al'ummatai da suka gabata wanda muka faɗa a halin yanzu, ko Ko ana nufin al'umman manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama, musamman su Qurayshawa wanda ake sauke wahayi a lokacin su? To idan mun ce ana nufin wayancan al'ummatai, to tunda lokacin da ake saukar da wahayi duk sun riga sun mutu, to sai mu ce illa sayhatan wahidatan, tsawa guda ɗaya da suke nufi ita ce nafhatul ba'thi, busa ƙaho na tashin alƙiyama. Ma'ana sun yi kafirci, sun yi rashin mutunci, Allah ya ɗauke rayuwarsu, suna can sun mutu, kowanne yana kwance a makwancinsa. Yanzu babu abin da suke jira sai dai busa ƙahon alƙiyama, wanda shi kuma wannan busa ƙaho babu komawa baya, ma'ana abu ne wanda yake za a yi shi. To idan kuma mun ce haƙula ana nufin mutane Ƙuraishawa da ake yin wahayi a lokacinsu, to sai mu ce kenan tun da sun ƙi imani, sun bijire, sun ƙaryata, kenan yanzu babu abin da suke jira illa sayhatan wahidatan. To a nan malamai sun ce zai iya ɗaukan ma'anoni, ko dai mu ce sai dai nafhatul faza'i, kenan busa ƙaho na farko wanda Allah zai razana mutane, ko kuma nafhatul sa'iqi wanda za a somar da kowa, kenan yanzu ita kadai ainihin ya zamo suke jira. To a nan da aka ce ma yanzuru, su idan muka duba ai ba wai jiran da suke su sun ce to mu yanzu muna sauraren tsawa ba. To amma aka ce wa ma yanzuru, dan yanzuru ma'ana yantaziru. Kalman nazara tana zuwa ba ma'ana al-intizar ko kuma an-nazar. Idan ta yi ta'addi da ila, to ana nufin gani na ido. Wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira. Kenan idan ta yi ta'addi da ila ana nufin gani na ido. Idan kuma ta yi ta'addi da fi, to shine tunani. Fa nazara nazaratan fi nujum, sai tsaye dogon tunani a cikin sha'anin taurari. To idan ba ta yi ta'addi da ɗaya daga cikin wannan huruful jarri ba, kawai ta yi ta'addi da kanta, to abin da ake nufi shine jira. Hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul mala'ikatu, ma'ana kaga yantaziruna ake nufi. To shi yasa a nan aka ce ma yanzuru haula, ba a yi ta'addi da ila ko ainihin fi ba, don anna ma'ana al-intizar. To kenan ba komai ake jira da su ba, tunda mun san su ba jiran suke nufi ba. Kenan ba komai ake jira da su ba illa sayhatan wahidatan, face wata tsawa guda ɗaya, ma laha min fawaq. Wannan kalma an karanta ta da qira'o'i guda biyu. Al-imamu Hamza da al-imamu Kisa'i sun karanta ma laha min fuwaq, sun yi ma ainihin fa'un damma. Malaman luga sun yi ƙoƙarin fayyace ma'anoni na bambanci tsakanin alfawaq da alfuwaq. Wasu suka ce fuwaq luga ce ta attamim, a lokacin da hijaziyun suna karantawa fawaq, ma'ana duk dai ma'anarsu guda ɗaya ce. To wasu sai suka ce a'a, bambanci a tsakaninsu shine idan aka ce alfuwaqu shine ma baina halbataini min halbin naqa, abin da yake tsakanin tatsa guda biyu na tatsan raƙumi. Al'adar Larabawa idan sun zo tatsan raƙuma, to idan an tatsi nono, an tatsa, an tatsa, to wani lokaci sai raƙumai sai ta ɗauke nononta, sai zama babu nonon. To shikenan sai su sako ɗanta, sai ya zo ya ɗan sha, yana sha, yana sha, yana sha, sai ta sako. To idan ta sako aga ya fara sha, to kuma sai a janye, sai a ci gaba da wannan tatsa. To wannan yar tazarar tatsa ta farko da ta biyu shine alfuwaq. To sannan shi ma alfawaq yana iya ba da wannan ma'anar. Shi Ibnu Juzai yana ga idan an ce ma laha min fuwaq, kenan babu abin da suke jira face tsawa guda ɗaya tak, wadda wannan tsawar babu ɗaga ƙafa a cikinta. Ma'ana ‘yar tazaran nan da ake tsakanin tatsa biyu ba za a taɓa samu ba, tana zuwa to shikenan za a yi a gama, babu wani saurarawa. To wasu kuma sai suka ce abin da ake nufi da alfawaq in an yi wato fataha zai ba da ma'anan alfawaq domin shine arruju. Dan idan aka ce ma bainal halbatai ne, tsakanin tatsa biyu, lokacin da ake tatsan wannan nono da ta ɗauke nonon ko ya ɗan ƙare, to an jima an jima kuma zai sake dawowa. To kenan sai zama alfawaku shine arruju'u. To idan aka ce ma laha min fawaq, babu wani dawowa baya.
Ma'ana idan aka yi tsawa ta ɗauke ransu, to ko da ‘yar dawowa da take tsakanin tatsan nono guda biyu shi kenan babu wannan. Kenan wa min wara'in barzakhun ila yawmi yub'athun. Dan adam idan ya riga ya mutu, to fa shikenan sai dai idan an busa kafan tashi sannan ya iya tashi. In ka ji an ce wani ya mutu ya dawo, ka ce dogo suma yayi, amma ba dai mutuwa ba. To saboda haka ainihin wannan shine daga cikin abin da malamai suka faɗa. Wa qalu, sai suka ce rabbana ajjil lana qittana qabla yawmil hisab. Saboda fitsara sai suka ce rabbana, ya Ubangijinmu, ajjil lana qittana, ka gaggauto mana da namu rabon, qabla yawmil hisab, kafin ranar hisabi. To ita ma wannan gabar malamai sun yi ƙoƙarin fayyace ma'anoninta. Wasu suka ce abin da ake nufi da ƙittana shine ƙit'atuna min al'azab. Ma'ana tunda manzo alayhi salam yana cewa idan sun mutu ba su yi imani ba, Allah zai azabtar da su a lahira. Sai suke cewa to in dai azaba ce yanzu su ba sa jiran sai an je lahira, kawai su yanzu a yanko wani yanki ma tun a duniya. A shirye suke suna jira. Kamar faɗin Allah subhanahu wata'ala, wa yasta'jilunaka bil azabi wa lan yukhlifa Allahu wa'ada wa inna yawman inda rabbik ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Ko wa yasta'jilunaka bil azab wa laula ajalun musamman laja'ahum al azab wa la ya'tiyannahum baghtatan wa hum la yash'urun. Yasta'jilunaka bil azabi wa inna jahannama lamuhitatun bil kafirin. Ma'ana suna maka gaggawa a wajen azaba, suna cewa su yanzu ma kawai a kawo ta. Allah subhanahu wataala sai ke cewa ai shi baya saba alƙawari, tunda yayi alƙawari wannan azaba sai an je lahira. To lahira kaman gobe ne, ko mutum ya yadda ko bai yadda ba sai ya je, to kuma sai ya haɗu da ainihin sakamakonsa. To saboda haka kenan ko dai a ce suna nufin azaba. Wasu suka ce a abin da ake nufi da qitsana shine kitabu a amalina. Suka ce wannan ya faru saboda lokacin da Allah ya saukar da suratul Haqa, fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa yaqulu ha umqra'u kitabiya, har zuwa ƙarashin abin da zai faɗa. Sannan wa amma man utiya kitabahu bi shimali fa yaqulu ya laitani lam uta kitabiya. Sai suke cewa to wai kaji Muhammadu yana cewa wai za a ba mu littafin mu a hannun hagu, wai dan ba mai imani ba. To mu tun yanzu ma a kawo littafin mu gan shi a hannun hagu dan mu karanta, saboda galatsi da ainihin rashin mutunci. Wasu malamai suka ce a'a, nan da suka ce ƙittana suna nufin cewa ai tun da ka ce lahira akwai daɗi, ka ce akwai aljanna, to yanzu idan so ake mu imani a ba mu ɗan so min taɓe, a ɗan gutsuro mana mu ɗan ɗanɗana, in mun ji da daɗi kaga shi kenan sai mu imani. Saboda haka ajilla na ƙittana, mu yanzu ɗan rabon namu na lahira da kake faɗa, to da Allah a ɗan gutsuro mana sai mu ɗanɗana, in muka ɗanɗana muka ji abin ya yi mana, to kaga shi kenan sai a ta yin aiki. Shi yasa Imam Tabari a cikin tafsirinsa yake ta wannan ƙittana ɗin ya duku ta zamo rabonmu, ko dai suna nufin na alkhairi ko kuma ainihin na sharri. Ma'ana kenan suna so su nuna cewa ba wai su kawai sun ƙi imani ba ne ba, sai kawai su suna gani babu tabbas. In so ake a nuna masa tabbas to su gani a ƙasa. Yauwa, a ta cewa aljanna aljanna kawai suna ta jin sunanta, to a ɗan gutsuro a basu, to in suka taɓa kaga shi kenan daga nan za su yadda cewa abin haka ne. To ina ganin wannan ayoyin da yake su aka karanta, sai mu karanta abin da mai tafsiri ya ce. Nan mai tafsiri yake cewa sun zakara ta'ala, sannan Allah subhanahu wata'ala sai ya ambaci amsalan, wa'insu misalai, li junudi min al-ahzab, na wa'insu rundunoni daga cikin ƙungiyoyi almutahazziba, wanda suka yi taron dangi alal anbiya akan ƙoƙarin cutar da annabawa. Fa huzimat, kuma sai aka karya su. Fa qala, sai Allah yake cewa kazzabat qablahum qaum nuh, kafin Qurayshawa mutanen annabi Nuhu sun karyata. Mai tafsiri ya ce ta'anithu qaumin, abin da yasa aka kawo ta'u ta'anith na alqaum bi itibarin ma'ana, domin ana nufin ma'ana, domin kace qaum ya zama aljama'a, kaga aljama'a ya kare da takuri, to idan aka ce kazzabat kaga sai a ce jama'a kenan. Yace wa adun da adawa, wa fir'aunu dhul autad, da kuma fir'auna ma'abucin girkakken mulki ko kuma turaku, Ko manyan-manyan gine-gine ko ainihin zaratan sojoji. Yace kana yatidu li kulli man yaghdabu alaihi, ya kasance yana kafa turki ga duk wanda yayi fushi a kansa, arba'ata autadin, yayi turaku guda huɗu, ya shuddu ilaiha yadaihi, sai ya daure hannayen mutumin a jikin wannan turke, wa rijlaihi, da kafafuwan sa, wa yu'adhibuhu, kuma ya ci gaba da azabtar da shi. Wa samudu, haka nan samudawa su ma sun kareta, wa qaum lutin, da mutanen annabi Lutu, wa ashabul aika, da mutanen aika. Shi ce al-ghaida, shine ko dai ka ce wato surkuki, ko ka ce gumbi, ko ka ce kurmi, duk dai Hausa ta ambaci wannan. Wahum qaumu Shu'aib alaihi salam, su ne mutanen Annabi Shu'aibu, amincin Allah ya tabbata gare shi. Yace ulaika al-ahzab, wa'ancan su ne kungiyoyi, su ne rundunoni, shine at-tawa'ib, su ne kungiyoyi. In kullun ma kullun, kenan babu ko ɗaya min al-ahzab, daga waɗannan ƙungiyoyi al-madhkura da aka ambata, illa kadzdzaba rusul, face sun ƙaryata manzanni, li'annahum idza kadzabu wahidan minhum, domin su idan sun ƙaryata ɗaya daga cikin manzanni, faqad kadzabu jami'ahum, to kaman sun ƙaryata gabaki ɗayan manzannin ne, li'anna da'awatahum wahidatun, domin da'awan manzanni guda ɗaya ce, wa hiya da'awatu tauhid, shine kira na kadaita Allah, wato kira na kadaitawa lil ma'budi, ga abin bauta shine Allah, fil ibada, a cikin sha'anin ibada, wa tauhidi shaml, da kuma hada kawuna a dunkule a zama abu ɗaya, wa tauhidin nizam, da kuma ɗayan ta tsari, wa tauhidi siyasatul amma, da kadaita jagoranci na al'umma. Falamma kadzabuhum, to yayin da suka ƙaryata manzanni, tafakkaku, sai suka ɗaiɗaice, suka tarwatse, walam yastaqil lahum maqamun, babu wata matsaya da ta ainihin tabbata gare su, fahuzimu, sai aka karya su, aka rinjaye su. Fa haqqa iqab, shine wajaba iqab, sai aquba ta wajaba akan su. Sai yake cewa wa ma yanzuru ay yantaziru haula, ba kuma wa'ancan suke saurare suke jira ba, shine qaumuka, mutananka, al-kuffar, kafirai, ba kuma suke jira ba illa sayhatan, face wata tsawa, shine waqa'a, wata musiba, wahida, guda ɗaya, tahzimuhum, wadda za ta karya su, wa tadhhabu bi kulli quwwatihim, ta tafi da dukkan ƙarfin su, wa fakhrihim, da alfaharin su, wa tadmahillu bihi ma jama'u, kuma ya zama duk ya lalace ya daidaice abin da suka tara min al-maka'id, na makirce makirce. To wannan tsawar idan ta zo, malaha min fawaq, ba wani abin da zai iya mai da ita baya, ko babu daga kafa a cikinta. Yace bi fatihil fa, an karanta da yi wa fa'un fata a ce fawaq, wa quri'a bi dhammiha, an karanta da yi mata dhamma, shine qira'an Hamza da Kisa'i. Ay ruju, kenan babu komawa baya dangane da ita. Ai ta'ati alaihim, wannan tsawa za ta zo masu, la mahala, ba makawa. Wa hiya isharatun ila sai yake cewa wahiyya isharatun, wannan nuni ne lima sayusibuhum, zuwa ga abin da zai faru akan su fi Badarin, a wunin Badar. Wa huwa min al akhbari bil ghaib, wannan yana daga cikin ba da labarin abin da yake ɓoye, li'anna surata Makkiya, domin ita wannan sura ce ta Makka, ma'ana an saukar da wannan kafin yaƙin Badar, kuma Allah ya kasa kasa da su a yaƙin Badar. Wa qalu, sai suka faɗa istihza'an, domin izgili, bi qu'il azab, na aukuwar azaba, wa inkaran lil ba'th, kuma domin musun tashin alkiyama, allazi huwa mihwarur risala, wanda shine wurin tattaunawan wato manzanci wa da'awa, da kuma ainihin da'awa. Kenan manzanci gabaki ɗaya yana tattaunawa akan sha'anin tashin alkiyama da wato ainihin kuma kira zuwa ga Allah. To shine sai suka ce rabbana, ya Ubangijinmu, ajillana qittana, ka gaggauto mana rabanmu, shine nasibina, nasibana, shine rabanmu, min al'azabi, na azaba, al'ana, yanzu, qabla yawmil hisab, kafin ma ranan bincike din, allazi yadda'i maji'ahu Muhammadun, wanda Muhammad yake da'awar wai wannan zai zo. Saboda haka wannan shine ainihin abin da suka yi, kuma Allah subhanahu wataala bai saurara musu ba. To ƴan uwa, alhamdulillah, wannan ayoyi da muka karanta, insha Allah ta'ala su ne shikamakin tafsirin mu na wannan shekara mai albarka ta 1438 hijiriya, kuma 2017 miladiya. Allah subhanahu wata'ala ya ara mana dama da lokaci, ni da ku mun yi zama ɗaiɗai har 27, wannan shine 27. Wannan horewa ce ta Allah, Kuma luɗufinsa ne, kuma ainihin yarda ce tasa. In ba don haka babu abin da zai iya yiwuwa. To saboda haka muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu wannan damammaki, kuma muna fata Allah ya sa albarka a cikin abubuwan da muka yi. Daidan da muka yi muna fata Allah subhanahu wata'ala ya ba mu lada, abin da mu kuskure muna fata Allah subhanahu wata'ala ya gafarta mana kurakuran kuma ya gane da mu daidai din.